Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Kishiya ce Sila, kashi na 15. Sai wajen ƙarfe 10:30 na dare, sannan ya tashi ya fita ya nufi wajen Rabi. A ɗaki ya same ta akan da duma ta idar da shafa'i da wuturi. Bayan ta amsa sallama shi, ya zauna a gefen gado yana fuskantar ta. Sabuwar hajiya. Ta ƙyalƙyale da dariya. Yaro na ya fanshe ni ko? Yanzu lallaɓa ki kawai zan fara ki tafi da ni, ko jaka ne na riƙe miki. Ta harare shi ta ce babu wanda ya fanshe ka, sai dai ka fanshi kanka. In ba haka ba ina nan ina jira. Ya yi dariya ya gyara zama. Wallahi hidimomi ne suka min yawa. Kin san idan business yana garawa, ana ta samun ayyuka. Ba zan tafi na bar yara ba. Shi yasa kika ga kwana biyun nan na kasa motsawa. Amma insha Allah kwanan nan ko ba mu je Umara ba, za mu je Dubai insha Allah. To Allah ya nufa. Amin. Yaushe ne ya ce tafiyar taku? Sati mai zuwa ya ce min. Masha Allah, Allah ya nuna mana. Ya yi mata sallama ya fice ya koma inda zai kwana. Duk yadda Sauda ta so ta yi korafi akan tafiyar bai bata dama ba. Gashi kuma tana shirin fara jarabawa. Ba ta son ta ja rigimar da za ta sa ta kasa samun nutsuwar yin karatu, don haka ta bari komai ya wuce. Sai da su Baba Ƙarami suka shirya za su koma, sannan yawa Abba magana Kairiya. Da yake ita Momi ya riga ya gaya mata ta waya tun kafin ya zo. Bayan Abba ya nuna farin cikinsa, sai ya ce da baban idan sun isa Kaduna ya gaya Baffa Atiku, in ya so za su yi waya. Da haka Kaduna suka tsaya bayan ya yi wa Baffa Atikun bayani, ya tambaye su iyayenta da garinsu, duk ya gaya masa, sannan ya wuce Abuja. Saura kwana 2 su tashi, Baraka ta iso Kano. Ta riga ta saba sauka a hotel tun da iyayensa suka rasu, musamman da yake suna yawan zuwa da mai gidanta. Da haka yanzu ma a hotel ta sauka. Bayan ta huta kuma ta fice sai gidan Rabi. Nan suka zauna suka yi ta hira yaushe gamo, har suka zo kan labarin tafiya Umara. Baraka ta ce, ai baba dai Allah ya masa albarka. Ko ni ma ina alfahari da shi, don kuwa ya haifu, sai dai mu ce shi ma Allah ya bashi iyalai na gari. Momi ta ce amin. Gaskiyarki, ni ma ya bani mamaki, kuma na ji daɗi. Baraka ta gyara zama ta riƙo hannun Momi tana faɗin to bari in ƙara miki wani albishir. Murmushinta ya faɗaɗa, ta sa hannunta biyu ta rufe bakinta, ta zaro ido tana kallonta. Baraka ta ƙara gyara zama sannan ta ce tare za mu tafi umaran nan. Sai da suka yi ƙara sannan suka rungume juna. Bayan sun saki juna ne suka tuna ashe sun girma da irin wannan ihun. Sai suka haɗa ido suka tuntsire da dariya. Mummy ta ce wai dan Allah da gaske? Allah kuwa. Ai wancan satin da su baba suka zo, dama muna shirin tafiya umara. Daga nan kuma za mu wuce Dubai ni da baban su Ummi. To kuma sai wata tafiyar aiki ta taso musu. Next week za su wuce UK. Shi kanshi bai san lokacin da za su dawo ba. Da haka ya ce na tafi ko kuma shi ya ba wa Ummi ko na tashi kujera. Su kuma daga mai ciki sai mai goyo. Ni kuma ina shirin fasa su baba ƙarami suka zo, don haka kawai na ce tare za mu tafi. Sai da suka tafa, sannan Momi ta ce amma na ji daɗi ba ɗan kaɗan ba. Ko ba komai ke ‘yar gari ce, na huta da tambaya. To tsaya ma ki ji ɗaya albishir ɗin. Ta buɗe baki tana mamaki, ta ce au, wai da saura? Baraka ta dafa cinyarta ta ce daga can Dubai za mu wuce. Baban su Ummi ya bar min tiket ɗin shi na ba yara, ni kuma ke na bawa. Tana buɗe baki za ta yi magana sai ƙwalla. Kawai sai ta faɗa jikin Baraka suka rungume juna. Nan suka zauna suka yi ta hirarsu har dare, sannan suka yi sallama. Baraka ta koma masaukinta. Da yake a wajenta zai kwana, sai da ta bari ya ci abinci ya huta, sannan ta yi masa albishir, ta kuma nuna masa takardun na tafiya Dubai. Cike da mamaki da jin daɗi ya ce mata to ai da sai ki ce mata kin yi alƙawarin da ni zaki je Dubai. Ta harare shi tana murmushi, kafin ta yi magana ya ce Baraka bata kyauta min ba. Ta dai kusa da kyauta. Ai sai ka zaɓi ɗaya, an kyauta ko ba a kyauta ba. Ya yi dariya sannan ya bata amsa. Ba zan zaɓa ba, saboda wannan tafiya ta ce ta yi min shiga sauri. Amma ba laifi, zan kira ta insha Allah ne mata godiya. Allah ya bar zumunci. Amin. Haka suka kwana suna farin ciki, yara suna ta murna. Hauta ne yake tambayar ta, Momi ni a wajen wa zaki banni? Ta kyalkyale da dariya. A gidan ubanka mana. Khalifa da Salim suka sa shi a gaba suna ta masa dariya, wai shi har yanzu bebi ne. Washe gari da safe, suna zaune a falo suna cin abinci aka yi wa Abba waya ya fita. Bai daɗe da fita ba aka buɗe gate aka shigo da mota ƙirar Honda Accord 2017. Baƙa ƙirin da ita sai sheƙi take.
Ya nuna gareji aka ajiye masa ita, sannan ya karɓi mukullin ya sallami baƙon shi, shi kuma ya koma ciki. Yana shigowa Auta ya ce, "Abba, mota ka siya?" "Eh, kaga tunda momi za ta tafi Saudiya ta bar mu, mu sai mu shiga mu zaga gari ko?" "Haka ne Abba, yau a ita zaka kai ni makaranta ma ko?" "A'a, sarkin zumuɗi, to ba tamu bace, ta ajiya ce." Khalifa ya ƙyalƙyale da dariya yana yi wa Auta gwalo. Ita ko momi da yake a gabanta aka yi wannan hira, ba ta yi maganar mota ba. Kafin su gama cin abinci, ya fito ya shiga wajen Sauda domin ya sallame ta ya fita. Yana shiga ya same ta a falo tana karatu, yaran kuma suna ɗaki da Zulaiha. Bayan ta amsa sallama tashi ta ce, "Na ga an shigo da dalleliyar mota, ko tawan ce ta zo?" Ya ƙyalƙyale da dariya ce, "To ke ce mai idan cin naira, wannan ba taki bace. Tawa ce na siya, ko zan samu wata 'yar budurwar kandi bana na tsara ta na yi amarya." Nan da nan ta daina fara'a da take ta zumbura baki. "Kai yanzu sai ka ƙara aure?" Ya ja da baya yana baza babbar rigar shi kafin ya ce, "Ke ya kika gani? A yanzu babu abin da ya mini saura, sai amarya kawai." Ta ɗan yi ‘yar dariyar yaƙe, sannan ta raba ta gefen shi ta wuce, yayin da yake ce mata, "Bari na sauri, ‘yan makaranta suna wucewa, ko Allah zai sa a dace." Kafin ta ce wani abu ya fice ya barta tana kufa. Sai da ya soke su a makaranta ya wuce, sannan ya zaro waya sai ya kira momi. Bayan ta amsa sallama ta ce, "Mai kamanta ne?" "Ke na manta." Ta yi dariya, "To ai gani, ko tahowa zan yi." Shi ma dariyar yi, sannan ya ce, "Manta ne ban baki kuɗin shopping ba idan kun je Dubai. Gashi ma ke baki da account ko? Ta account ɗin Baraka zan sa miki kuɗin?" "A'a, har da wani kuɗin shopping? Madalla, na gode, Allah ya ƙara arziki. Bari na kira Barakan na ji." "To babu laifi, ina sauraron ki." Bayan sun sallama ta kira Baraka suka gama magana. Sannan ta tura masa akan namba ɗin da ta turo mata. Minti kaɗan Baraka ta kira ta. Tana ɗauka ta ce, "Kin san kuwa nawa ya turo?" "A'a." 250,000 fa. Gaskiya ya burge mu. Ga kuɗin da ke hannunmu. Gashi jiya ban gaya miki ba. Da ina jira sai mun haɗu. Ahmad ma 20,000 ya turo mun, wai na baki ki ƙara. Kai ma sha Allah. Ina ga mutumin ki dai kunya ya je wannan kyautar. Kin san tuntuni min alƙawarin Dubai ɗin nan. Amma ya koma ya shiru. Lallai, bari na kira shi na yi godiya kafin ya dawo na ƙara. Suka yi sallama suna tuntsirewa da dariya. Washe gari da azahar jirgin su ya tashi sai Saudiya. Yanda za su yi sati 3 su wuce Dubai su yi sati 1. Duk da momi ta taɓa zuwa Saudiya ita da Abban, amma wannan tafiyar daban take jinta. Daɗin da take ji ba zai misaltu ba, sannan kuma ga Baraka a gefenta. Godewa Allah kawai take, musamman da ta san za ta je ɗakin Allah ta yi ibada a nutse. Duk wasu buƙatunta ta roƙa, ta yi azumi, ta yi sallah. Kwanan su momi 2 da tafiya, Zulaiha ta gama jarabawa. Nan da nan kuwa ta shirya ta tafi gida. Hutun nasu da ɗan tsaho, don haka tafiyar sati 2 ta shirya yi. Ko da wasa bata bari sun zauna su biyu da ummanta ba. Har ta so ta gane gudunta Zulaihan take. Bayan kwana 2 da zuwanta gidan, tana kwance a ɗakinsu ita da ƙannanta. Duk sun yi bacci, ita kuma tana chatin a waya. Umman ta ratsa ta. Bata ji tahowarta ba, saboda hankalinta yana kan waya. Sai kawai ji ta ce, "Yauwa Zulaiha, zo nan ina jiran ki a falo." Babu yadda za ta yi, don ta riga ta jiyo sun haɗa ido, balle ta ce bacci take. Da haka ta taso ta fito, ta nemi guri kusa da umman ta zauna, tana wani sunkuya da kai. Cikin zumuɗi umma ta ce, "Ya maganan mu ne, na ji shiru. Kin yi amfani da kayan nan kuwa?" Ta kalli umman ta ƙara sunkuya da kanta. Idan ta yi ciko da ƙwalla, sannan ta ce, "Umma gaskiya zubewa suka yi." Ta ɗora hannu akai tana faɗin, "Subhanallah. Yanzu duka ƙwallon da turaren duk sun zube? Don wulaƙanci kin zubar da su Zulaiha. Kin san kuwa nawa na biya aka samo min kayan nan? Shikenan kin min sawarwara? To na kula ba san auren nan kike ba." Da sauri ta ce, "Ba haka ba ne umma. Wallahi na yi amfani da su, amma lokacin ba mu haɗu da baban ba, sai Ahmad muka haɗu da shi. Da na koma ɗaki kuma garin na kwashe su daga kan madubi sai suka faɗo, kwalbar turaren ta fashe, ƙwallon ma ya watse a ƙasa." Binta kawai take da kallon takaici. Sai da ta nisa sannan ta nuna ta da yatsa. "Idan kika kuma mun zancen Ahmad ɗin nan wallahi sai na rufe ki da dukan da sai kin kasa tashi. Yau na ga ikon Allah. Ana so a samo miki hutu garin shegen rawan kan tsiya kina so ki watsa min tsakuwa a ido?" Ta share kwalar da take makala a idanta. "To umma ya zan yi?" A fusace ta nuna ta. "Ubanki zaki. Kin ji ko? Na ce ubanki zaki. Tashi ki bace min da gani kafin takaici ya sa na rufe ki da duka." Nan da nan kuwa ta tashi da sauri ta faɗa ɗaki, ta bar sa a zaune a nan tana tunanin mafita. Bata ga wani namijin da ya dace da Zulaiha ba bayan baba. Ko babu komai, Tana son ta yi amfani da wannan damar ta samu kasanta a dukiyar 'ya'yanta da take zargin Rabi ta hana ta samu. Sannan kuma idan ta sami yadda take so, to ba yayan nata ba ma, hatta 'ya'yan Rabin ma so take su dawo hannunta. Idan ta samu ta aura baban Zulaiha, to ta nan ma za ta samu lagonsu gaba ɗaya. Haka ta kwana ta wuni tana tunanin mafita, don ji take a ranta wannan auren babu fashi. Matsalar dai guda ɗaya ce, ba ta da kuɗi, kuma ba ta da hanyar samun su yanzu. Haka ta kwana tana ta juyi, bacci yana fusgarta tana farka firgigit saboda tsabar lissafi. Sai can wajen asuba sannan dabara ta faɗo mata. Gari yana wayewa, ta gaya baban su Zulaiha za ta je Kaduna wajen ƙaninta Atiku. Ba tare da wani musu ba ya bata, domin tuntuni ya daina hana ta fita, saboda ko ya hana ta ma sai ta je. Ta dai san ba zai bata kuɗin mota ba, don haka tun da sassafe ta tafi. Wajen Saladin Laliya ta aro 2,000, tunda ta san idan ta je sai ya bata kuɗin mota har da na kashewa. Bayan ta gama shirya ta yi wa Zulaiha sallama, bayan ta gama mata bayanin dukkanin hidimar gidan, don kwana za ta yi sai washe gari za ta dawo. Sai da ta gama bayanin Zulai ta ce, "Umma, me ya faru a Kaduna?" Ta galla mata harara. "Ubanki ne ya faru. To aikin da kika kasa yi ne zan je in sa ubanki Atiku yi min. Daga ke har su in kun san wata ba ku san wata ba. Daga nan ma na samu kuɗin da zan zo na karɓo mana wani taimakon." Ta sallame ta ta kama hanya sai Kaduna. Ba ita ta isa ba sai bayan azahar. Ko da isa gidan babu kowa sai 'yan aiki su biyu. Da yake sansanta suka yi mata tarba mai kyau, suka kira matar gidan a waya suka sanar mata. Anta Hauwa, wato matar Atiku, lauya ce, kuma idan ta tafi aiki sai ƙarfe 4 suke tashi. Don haka sai ta tattara yaranta su biyar ta saka su a irin makarantun da idan an tashi daga boko za a shiga Islamiyya har sai 5 na yamma. Don haka ba sa dawowa gida sai 5:30 na yamma. Ba ta da matsala da Sa'a, amma tana sane da yadda take wa Rabi, domin ita suna shiri da Rabin. Shi yasa ita ma duk yadda Sa'an ta so su zama aminai bata bari ya yiwu ba. Ita Hauwan ta san Sa'a tana saurara mata ne saboda ita tana da kuɗinta kuma tana yawan yi musu kyauta. Sannan kuma sai su shekara ba su haɗu ba, don haka da sun haɗu sai a yi ta barka kawai. Babu lokacin da za a zauna tare balle a samu saɓani. Suna shiga gidan suka gaggaisa, Hauwa da yara suka wuce sama, suka bar ta a ɗakin baƙi. Sai bayan Isha Atiku ya dawo. Nan ya tsaya suka fara gaisa da Sa'an, sannan ya wuce sama. Sai da ya gama cin abinci yana huta, sannan Sa'a ta same shi a falon. Ta ce tana son ganin shi. Nan da nan Hauwa ta tashi ta ba su waje, ta koma ɗakinta ta ci gaba da hidimominta. Gyaran murya ta ce, "Dama magana yara ce ta kawo ni. Na san kuma kai kaɗai ne zaka sa ko ka hana, saboda ko ba komai kai ne waliyinsu." Haka ne, waɗanne yara kenan? To ka san yanzu aure ya zama shi ma sai da sanayya, tunda in ba haka ba, sai a gurɓata zuri'a. Zulaiha ce dama mun gama magana da babanta, yake so a ba baba ƙarami aurenta. To amma ka san ni ba shiri muke da uwarsu ba. Idan na je da zancen ma, ko an yi niyya sai ta sa a fasa. A'a fa Sa'a, in dai Hajiya Rabin da na sani ce, to ba na jin za ta ba da wata matsala a irin wannan al'amarin. Sai dai kuma to shi baban yana son ta ne, ko kuma ita tana son shi? Ta gyara zama. To Allah ya sa. Ba su yi magana ba, amma dai ai Zulaiha tana gidan tuntuni. Kuma na san in dai ita ce da an ce mata ba za ta yi musu ba. To amma fa ni a wancan satin baban ya zo min da zancen yarinyar da yake nema a Abuja. Kuma mun yi magana da yayan, har ma ya ce min ne bincike akan familin yarinya. Yadda gabanta ya faɗi sai da ta ji kamar zuciyarta za ta faso ƙirjinta ta faɗo saboda firgici da takaici. Sai da ta yi kokawa sannan ta samo nutsuwarta ta bashi amsa. To ai kaga ba a yi masa magana ba an gani. Kuma ai gida bai ƙoshi ba ba a kai wa dawa ba. Musamman ma da yake Zulaiha a gidansu take karatu. Duka abin da yake nema a mace zai samu a wajenta, sannan kuma a ƙulla zumunci. Ya jinjina kansa ya bata amsa. Da wannan dan wannan, dan kin ga yanzu yawancin manyan families haka suke aurar da 'ya'yansu a junansu. To ni ma dai shi na gani, shi ma kanshi yayan zai ji daɗi. Sannan ba Hassan ma na san babu wanda zai kai shi farin ciki. Haka ne, to ke yanzu yaushe zaki koma? Gobe insha Allah, ni ƙarfe 7 ma a hanya za ta min. To shikenan, goben ki shirya. Idan na je ofis ba zan wuce awa 1 ba, sai na dawo mu tafi Kanan, na je na ga yayan da kaina. To shikenan, ai kuwa madalla, kaga sai mu yi abin tuwo na maina. Nan suka yi sallama kowa ya shiga makwancinsa. Bai samu ya yi magana da Hauwa ba har gari ya waye. Kafin dai ta tafi aiki, ya gaya mata zai je Kano ya mai da Sa'a, daga nan kuma yana son ya ga yayan shi su yi magana. Bata kawo komai ba, suka yi sallama. Ta kawo ₦1,000 ta ba Sa'a, ta ce ta yi tsaraba, kowa ya kama hanya.
Kafin su isa Kano ta gama zige shi akan yadda auren Zulaiha da Baba Ƙarami zai gyara masa zumunci. Suna isa Kano ya sauke ta a daidai inda za ta samu motar Bici, don shi a kasuwa zai samu Abba. Da sun gama magana kuma zai koma Kaduna. Bayan sun gama gaisa da Abba, suka matsa gefe, tunda dama Abban ya san sun yi magana Kairiya, har ma ya ce Atikun yi masa bincike akan familinta. Ya yi gyaran murya ce, yaya, yaron nan baba, ni ina ganin me zai hana a haɗa shi aure da Zulaiha, ‘yar wajen sa'a, tunda dama tana wajenka. Ita ma za a iya cewa renon Rabin ce. Ya ɗan yi jim yana kallon shi, sannan ya ce, ita waccan yarinya akwai wata matsala ne a tattare da ita? A'a, ba wata babban matsala ba ce. Gani ne gida bai ƙoshi ba a kai wa dawa? Sannan kuma ita yarinyar nan, uwarta ce ma nake da ta cewa a kanta. Ka san kuma mace, yadda ta ga uwarta na yi da ubanta to ita ma haka za ta yi da mijinta. In ko haka ne, to gaskiya sai yadda uwar ta yi a gidansu, uban ba shi da wani tasiri. Eh yaya, in ko haka ne, ka ga mu yi tuwo na maina. Yarinyar nan da take jininmu, mu muka san tarbiyyar da aka mata. Haka ne, ban ƙi ta taka ba, amma fa ka san ɗan yau. In ba su suka ce suna son junansu ba za su ba mu kunya. Da wannan, sai dai ita Zulaiha, Sa'a ta tabbatar min da ba ta da wani manemi a ƙasa, kuma ubanta ma zai ji daɗi idan aka yi haka. Shi kuma baba ai yaro ne mai jin magana, na san da zarar ka gaya masa ba zai wani taurin kai ba. Haka ne, to bari ya zo mu gani. Insha Allah za mu yi magana, kuma duk yadda muka yi zan gaya maka. To Allah ya nufa yaya, don wannan abu ne da za mu yi wa inna da baffa. Allah ya ji kansu. Kuma Baffa Hassan ma sai ya fi kowa jin daɗi. Sakai sallama ya kama hanyar Kaduna. Tafiyar su Momi da sati ɗaya aka sa su Nawara a makaranta. Lokacin Nawara tana da shekara 4, ita kuma Ummi 3. Nawara kaɗai ya so ya sa, saboda shi baya son saka yara a makaranta sai sun shekara 4. Amma da ta sa shi a gaba da naci, sai da ya haɗa su. Makarantar ba ta da wani nisa sosai daga gidan, da ₦30 ake biya aje. Dukansu su biyan aji ɗaya aka saka su, wato pre-nursery. Kafin ya saka su sai da ya mata bayani dalla-dalla cewa ita ce za ta dinga ɗauko su in an tashi. Shi kai su kawai zai dinga yi. Don haka suka yi da Rabi. Duk yaran gidan kowa yana da tashi makaranta. Gashi ba makarantarsa ɗaya da sa'auta ba, sannan kuma sa'auta sai ƙarfe 2:30 suke tashi. Su kuwa suna ware ƙarfe 12 ne na rana. Don haka babu ma wanda za a sa ya riƙa ɗauko su sai ita. Da yake lokacin da aka sa su 'yan jami'a suna hutu, to zuwa ɗaukar nasu baya damunta. Har ma wani lokacin idan ta fito ta ga Salim a ƙofar gida, takan haɗa shi da Allah ya ɗauko mata su, ko kuma Jamila ta ɗauko mata. Tana dai tunanin yadda za ta yi da su ne idan aka koma makaranta. Gashi level 4 za ta shiga, kuma tana da carry over da take so lallai ta gyara su kafin su zama mata spill over. Sai da su Momi suka yi sati 2 da tafiya, sannan Baba Ƙarami ya zo gidan. Shi ma ya zo ne don yana so ya ce Abba su je gaisuwa gidan su Kairiya. Sai bayan Isha Abba ya dawo kamar yadda ya saba. Bayan ya ajiye kayansa a wajen Sauda, ya fice ya koma wajen Auta. Haka yake tun da Momi ta tafi. Sai wajen 11 na dare sannan yake koma wajen Sauda. Ya ce su rufe ƙofa. Wata rana kuma a wajensa yake kwana. Yana shiga falon Baba ya amsa sallamarsa. Mutanen Abuja, yaushe a Kano? Ɗazu na zo Abba. To sannan ku da zuwa. Baka taho mana da ƙanan naka ba yau? Eh Abba, ya ce sai next week zai gama, sai ya dawo gaba ɗaya. Bayan sun ɗan taɓa hira, Baba Ƙarami ya dubi Abba ya ce, Abba mota ka siya ne? Na ga wata sabuwar mota a gida. A'a, ba ta bace, taka ce babana. Daga suka buɗe baki suna kallon Abba cike da mamaki. Ya yi murmushi ya gyara zama ya kuma cewa taka ce babana, bari a ɗauko maka mukullanta. Nan da nan ya ɗauki waya ya kirawo Sauda ya ce mata ta kawo mukullin mota a cikin durowa, Auta zai shiga ya karɓa. Auta ya tafi yana ta tsalle, gaba ɗayansu suka taya shi wa Abba godiya. Auta ya shigo da mukullin yana faɗin, ni zan fara tuƙa yaya. Madi ya ce to bari mu yi alaula. Suka yi dariya yayin da Auta ya miƙa Abba mukullin. Yana karɓa ya miƙa Baba yana cewa Allah ya tsare hanya. Amin Abba, na gode. Allah ya ƙara arziki. Suka tashi gaba ɗaya har Abba suka tafi wajen motar. Baba ya buɗe motar suna ta tsalle suna duba. Salim ya ce Abba ku tsaya in mana selfie. Suka gyara tsayawa suka jeru suka ɗauki hoto. Madi ya dubi Abba ya ce Abba ai dare bai yi ba, za mu ɗan iya zagayawa ko? Ya duba waya shiga ƙarfe 9:30. Za ku iya, amma kada ku yi nisa, dan dare ya fara yi. Madi ya karɓi mukullin mota ya karkaɗa ta a fuskar Auta yana faɗin ni zan fara tuƙa ta. Suka yi dariya, Baba ya zagaya ya shiga gaba, su kuma suka shige baya. Salim ya taɓo Baba ya ce ka ɗauko ATM card ɗin ko?
Baba ya juyo da alamar tambaya a fuskar shi. Salim ya ce, "Eh mana, ai ko da jaja ka siya mana saboda farin ciki." Suka ƙyalƙyale da dariya, Madu ya ja mota suka fice. Sauda kan bata san me ke faruwa ba, sai kawai jin hayaniyarsa ta yi da ficewar mota. Hakan yasa ta leƙo ta taga don ta tabbatar da wace mota ce. Yana shiga wajen ta jefo masa tambaya. Lafiya na ji fitar yara a daren nan? Ko mota za su kai wa mai ita? A'a, ta baba ce dama, makullin shi na bashi. Shine suka shiga za su yi ɗani. Baba ƙarami? Mota ya sake siya ne? A'a, ni na siya masa, tunda ya siyar da waccan. Yadda ya tsare ta da ido ya sa ta kasa bayyana ɓacin ranta. Da kyar ta daure ta ce, to su ma duka yaran naka haka zaka bi su da mota kenan? A'a, mai rabo dai zai samu. Mota sai ka ce wata alawa za a hau binta da kowa? Ai shi kenan, Allah ya sa albarka. Ka gani ma da ka bani ko baka ba su Baffa ƙarami ba ai ta ishe mu. Ya dube ta sosai, ya ce ba za a baki ba. Su ma kuma sai mai rabo zai samu. Baffa ƙarami kuwa wataƙila baba ne ma zai siya masa mota. Da taɓe baki tana gyara zama. Nan kuma suka ji shigowar yara. Auta ya shigo, bayan sun amsa sallama sai ce, Abba mun dawo. Ya miƙa mata leda ɗauke da rabin kaza da ice cream roba uku, ya ce gashi nan na suna ware ne. Kafin ya ji me za ta ce ma ya juya ya fita da gudu. Jimawa kaɗan ya dawo da wata leda ya miƙa Abba yana faɗin, Abba ga naka nan da na anti, in ji yaya baba. Ya kuma juya ya fita da gudu. Nan ya sauka kan kafet ya kama kazar shi da ci, ga sassanyen yogurt. Ta tashi za ta wuce ɗaki, ya miƙa mata nata kasan da na yara, ya ce ta sa masa a firij da safe saci. Ta karɓa ta wuce kicin. Haka ta kwana tana lissafi. A ganin ta ba a yi adalci ba. Tunda ko za a ba ma kowa mota, kafin a zo kan yaranta gani take abin ya ƙare. Ita dai ta fi so kawai a raba yanzu, a ba su ita da yaranta. Ta yi nadamar rikicin da ta yi har aka kori waccan mota. Idan tana tunanin fushi suka yi su da uwarsu, shi yasa ya huce musu takaicinsu da wannan da tafi waccan komai. Shi ko a yanzu da ya riga ya fahimci halinta, biris ya yi da ita, kuma bai bata fuska ba balle ta yi wani ƙorafi. Don haka sai ta yi ta muzurai ita kaɗai har gari ya waye. Ranar Lahadi da safe Baba Ƙarami ya shirya zai tafi, ya samu Abba a falonsu. Bayan ya gaishe shi ya zauna a gaban shi, yana shirin ya ce wa Abban za a je gaisuwa gidan Sakariya. Abban ya riga shi da cewa babana za ka tafi yau ko? Eh Abba, yanzu ma kuwa insha Allah. To Allah ya tsare hanya. Yauwa magana yarinya nan da kai. Na ce maka babanka Atiku zai bincika, to ina ganin ba za ta yi ba. Da sauri ya ɗago kai ya dubi Abban, suna haɗa ido kuma ya ƙasa da kanshi. Take zuciyar shi ta daina aiki. Abba matsala aka samu ne? To shi dai a bincikensa ya ce bata dace ba, amma ni ka turo min details ɗin mahaifinta, zan duba. To Abba, don Allah a sake duba. To tunda ka shirya me zai hana ka raya mana zumuncinmu, ka auri ‘yar uwarka Zulaiha. Kaga, firgigi ya ɗago ya katse Abban yana faɗin, Abba, ba na son ta. Abba ya ce ikon Allah. To shi kenan, ai ba a yi wa namiji auren dole. Wannan ɗin zan ƙara duba. Ya sallama Abba, ya shiga motarsa ya kama hanyar Abuja zuciyarsa a jagule. Ya tabbatar wannan tsarin sa'a ne ta ƙulla Baffa Atiku. Shi bai ma yarda Baffan ya wani bincika ba. So ake yi kawai a masa dole. Shi kuma ko mata sun ƙare a duniya ba zai auri Zulai ba. To ya auri jinin sa'a ma ya ce ya auruwa. Gashi kuma momi ba ta nan, duk da suna magana ta waya. Amma baya son ya ɗora mata wata damuwa tana hutawa ta. Haka ya haƙura bai gaya kowa ba, don ko Ahmad bai gaya ba, saboda baya son a gaya momi sai ta dawo. Ba wai zai wa Abba taurin kai ba ne, amma tabbas ba zai auri Zulai ba. Allah ma ya kiyaye, ya faɗi a fili. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashe na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.